Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna A Zatona kashi na 50. Wanda marubuciya Jidda Lawal ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kwana na 2 da dawowa, a hankali na fara lura da canje-canjen da jikina ya yi, misalin yadda fatar jikina ta yi wani irin taushi da ƙarya da ƙarya mutum yake ce na mayuka ne, ga wata kasala da nake yawan ji, yawan barci da jin yunwa, duk da dai bana wani zaɓar abinci, da dai sauran canji da na kasa kawar da kaina daga gare su. Na fara tunanin maganganun su Sailuba da Janan da irin yanayin da assumption ɗin da suka dinga bayarwa, amma na kasa yarda da hakan. Na fito daga banɗaki jikina ɗaure da towel da kuma ɗan ƙarami a hannuna, ina kafar da lemar jikina na tsaya a kusa da doguwar mirror ɗin da ke cikin ɗakin, ina ganin ilahirin jikina tun daga tafin ƙafata har kaina. A hankali na kai hannu na shafo kumatuna da ya kamar ba yanzu na gama. Na shafo cikina da ya kamar ba yanzu na gama ɗura mishi abinci ba. Saman hanci na, kumatuna da kuma ƙasan haɓata sun fara fitar da wasu ƙananan fararen abubuwa, su kuma ba ƙuraje ba. Lokaci zuwa lokaci nakan yi sa, amma sai a halin da nake cikin damuwa ko kuma lokacin sanyi, sai dai yanzu ba sanyi ba ne, bana cikin wata damuwa ko kuma wahala. Saboda haka fitowarsa a fuskata a halin yanzu abin mamaki ne. Cikin waɗannan tunaninnika na kammala shiryawa, na fito da uniform ɗina da suke a wanke a goge na saka. Ina cikin gyara zaman hijabi na yaya turo ƙofar ɗakin. Ya shigo hannun shi riƙe da briefcase ɗin shi, ya ce, "Kin gama shiryawa?" Na ce, "Eh, na yi zaton har ka tafi ne." Ya ce, "A'a, yau direba ba zai shigo da wuri ba, mu je in sauke ki ko?" Ba musu na ɗauki jakata na rataya, muka jera ni da shi muka fita. Ya tsaya na rufe ƙofar ɗakina sannan muka wuce. Ina ganin Amira tana leƙen mu ta tagar ɗakinta lokacin da muka wuce. Rahima kuma tana falo a zaune kamar wata wacce take jiran yaya. Da yake yau Amira ta fita daga girki, ni kuma na amsa. Na san ba lallai sun haɗu ba. Tana ganin fitowar mu ta tashi tsaye a tsaitsaye ta amsa gaisuwar da na mata. Ta kalle shi, "Ka san bikin Halimo next week ne fa?" Ya kalle ta cikin nuna alamun rashin damuwa ya ce, "Sai aka yi yaya kuma?" Ta ce, "Dama ina so in je in amso ɗinkin da na kai mana, daga can kuma zan shiga kasuwa in sayo wasu kayayyaki." Ya gyaɗa mata kai a lokaci ɗaya kuma yana ɗaga kafa ya fara tafiya. "Sai kin dawo to." Ganin haka ni ma ya sa na bi bayan shi. Da sauri ta biyo mu, ba ni da kokon dala fa kuma kuɗin ɗinkin da yawa. Ya ɗan dakata kamar ba zai ce komai ba kafin ya ci gaba da tafiya. "Ni kuma babu cash a hannuna, zan turo miki idan na ƙarasa ofis." Babu godiya kamar wacce ta bashi ajiya ta juya ta koma ciki, mu kuma muka fita. Har ya kai na asibiti yanayin shi ba irin wanda ya shigo da shi ba ne yau da safe, duk sai na ji na damu. A haka dai ya ajiye ni ya wuce. Bayan na tashi daga asibiti na tsaya a wani babban famasi a nan cikin asibitin na zariya a wajen. Ya fi sau 20. Daga ƙarshe dai na tattaro duk wani ƙwarin gwiwa ta na shiga ciki. Na saya abin da zan saya sannan na wuce gida. Ina zuwa ko hutawa ban yi ba na ɗora musu abincin rana. Ni ko ci ma ban yi ba. Kankanar da na siya a ƙofar asibiti ita na yi ni da abuna. Sai da na gama duk abubuwan da zan yi sannan na faɗa ban ɗakina na rufe ƙofar. Gaba ɗaya jikina rawa yake lokacin da na ɓare strip ɗin da na siya a famasi ɗin. Na saka ta cikin kwalbar da na ɗauki samfur ɗin fitsari na. Na tsaya cikin rawar jiki ina kallon tsinken kamar ina jiran ya yi magana. Ina tsaya na kula da canjin da abin ya yi, na ɗauko shi tare da dubawa. Ban san lokacin da na koma jikin bangon da ke tsaye ba na jingina. Na kasa yarda da abin da idanuna suka gani da gaske. Ya Allah, ko dai mafarki nake yi? Ban san iyaka lokacin da na ɗauka a nan ba har sai da na ji ƙarar turo ƙofa an shigo ɗakin. Ina jin yaya yana kwala min kira amma na kasa motsawa balle in amsa mashi. Daga ƙarshe da ya turo ƙofar banɗakin ya leƙo.
Gani na a haka ya rikice, da sauri ya saki ƙofar ya faɗo ban ɗakin ya tallafo ni cike da matsananciyar damuwa. "Baby, lafiya? Me ya faru ne?" Ya jero min waɗannan tambayoyi amma na kasa motsawa har yanzu. A hankali na ɗaga hannuna da yake riƙe da tsinken awon na miƙa mishi ya amsa. Fuskar shi ɗauke da alamun tambaya da mamaki. "Menene wannan kuma?" "Positive, positive" kaɗai na dinga faɗa na nanatawa kamar wani karatu. Ina ga hankali ya fara fahimtar abin saboda daga baya na ga ya kamo ni yana jijjiga ni cikin zakuwa. "Me yake son faɗa min ne, baby?" Muryar shi ta katse, ya kasa cewa komai, ya gyara murya tare da sake cewa, "Ciki na, baby." A hankali na hau ɗaga mashi kai alamun e, rasa bakin magana yayi sai kallo na da ya tsaya yana yi. Mun jima a haka kafin daga baya ya ɗaga ni sama cak, sai gani ina shawagi a sama yana juya ni. Ban san lokacin da muka fita daga ban ɗakin ba sai da na ji na tsakiyar gadona, ya janyo ni cikin jikin shi ya kankame jikin shi yana masifar rawa kamar ana kaɗa mishi mazari. "Baby, da gaske, da gaske kina ɗauke da ciki na? Ya Allah, me zan ce maka ni kam, ya Allah." Na shiru ina sauraron shi. Yana sambatun godiya ga Allah ina ta murmushi. Ya ɗago yana jero min tambayoyi, "Me yake so? Me za ki ci? Kina marmarin wani abu? Ki faɗa min duk abin da kike so, baby, kin ji?" Na girgiza mishi kai, barci nake yi. Nake ji. Da sauri ya hau gyara min wajen kwanciya ya kwantar da ni akan gadon tare da sanya bargo ya rufe ni. "Ki barcin ki, kin ji? Sannu baby na." Ina ɗaga kai a kan filo barci ya ɗauke ni. Washe gari wayar Janan ce ta tashe ni daga barci. Daga nan na san babu wanda bai ji labarin samuwar ciki na ba. Da alama matan nashi kuma ban sani ba, idan ma sun sani ban ga alama ba. A ranar Rahima ta tafi wajen bikin Alimu, sai ta yi kusan sati lokacin in an gama biki sannan za ta dawo gida. Ya rage daga ni sai Amira da yaya. Yadda yake lallashi na yana ririta ni yana nan nan da ni kamar wata ƙaramar yarinya. Amira kanta ta cafko da wani abu a ƙasa. Da kanta ranar na ji tana tambayar shi lafiya ta lau kuwa, shi ko ya ce mata ciki ne da ni. Tunda muke da matar sai ranar ne na ga ɓacin ranta. Ranar ko ɗan murmushin yaƙen ma da ta saba yi kasa yi ta yi. Da ƙyar ya iya ƙaƙaro sautin, ta iya ƙaƙaro sautin "Allah ya raba lafiya." Ta shiga daga cikin ɗaki wajen da sauri. Wata tafiya ta kama yaya zuwa Yamai, wani bincike da aka tura su wajen aikin shi. Da ƙyar ya iya tafiya ya bar ni a cewar shi sai mun tafi tare, ni kuma na ce mashi a'a. Da ƙyar dai ya tafi da har ya ce ya fasa zuwa, sai dai daga wajen aikin ya ce wani ya je a madadin shi, na dai samu ya tafi da ƙyar. Yana barin gidan ita ma Amira ta jawo akwatinta ta bar gidan. Daga gani dama jira ya tafi take yi, gida ya rage sai ni kaɗai a ciki. Satin yaya ɗaya da tafiya sai gashi ya dawo babu sanarwa kawai, sai ganin shi na yi a cikin gida. Lokacin ina kwance ma a falon shi kallo nake yi da filet cike da dambun nama a gabana. Ina ci ban ma san lokacin da barci ya ɗauke ni ba. Ji ne kawai ana shafa gefen fuskata a hankali. Na buɗe idanuna da suka yi nauyi na sauke su a kan shi a natse, mamaki ya kama ni. A yadda muka rabu da shi a jiya ta waya sai gobe da safe sannan zai dawo. Cikin mamaki na fara ƙoƙarin tashi zaune, ya yi sauri ya mai da ni na koma na kwanta. "Koma barcinki abinki, zan zo nima na yi joining ɗinki." Sai lokacin na kula da suit ɗin da ke jikin shi da kuma akwatin kayan shi da yake ajiye a gefe. Da alama ko ɗaki bai ƙarasa ba. Ya tashi ya cicciɓa akwatin shi ya shige ɗaki. Bayan tafiyar shi kuma sai na kasa komawa baccin. Na tashi zaune da ƙyar ina hamma da miƙa, idanuna suka sauka a kan agogo. Ƙarfe 1 na ranar Laraba. Kamata ya a ce Amira ce kuwa da girki ranar tun da ranar da ya tafi girki ya fita a hannuna. Na tashi na zauna a kan kujerar tare da ɗaukar fulo na rungume na ci gaba da cin dambun nama na ina kallo. Zuwa can sai gashi ya fito sanye da kayan hutu, jan riga, t-shirt mai botura duka maɓallan, ya bar guda biyu na sama kawai. Hakan ake iya hango farar singiletin shi guda daga ciki. Sai ya sa wando baƙi daga baki Daga baki ne na bi shi da kallo cike da burge ni ɗin da ya yi. Zama ya yi a gefe na yana ɗan murmushi. Kada dai a ce na tashe ki. Na girgiza mishi kai a hankali, idanuna manne da talabijin inda suke nuna fim ɗin Gentleman. Ko kaɗan, dama can ba wani barci ba ne. Ya hanya yaya? Ya ce alhamdulillah, mun iso lafiya lau. Shi ne kawai. Na ɗan turo baki gaba kuma shi ne baka faɗa min za ka zo ba. Ya janyo ni cikin jikin shi yana ‘yar dariya. Kada fa ki ce za ki fara min rigima yanzu. Ganin mun gama muhimman abubuwan da suka kai mu ya sa na baro sauran a baya na taho. Na kasa jira har sai gobe kafin ganki ya baby na. Baya takura ki dai ko? Na girgiza mishi kai. Ya ce yau baki leƙa asibiti ba ne? Na ga kamar morning kike yi fa a satin nan. Na yi hamma tare da ƙara komawa cikin jikin shi na langaɓe, shi ko ya ƙara riƙe ni. Na ce Sista Hanifa ta ga ina ta laulayi layi saboda bacci, shine ta ce in taho gida kawai za ta kula min da na aikin. Ya shafa sumar kaina, ta kyauta gaskiya, ki tuna min idan muka haɗu da ita mata godiya sosai. Wai ina Amira ta shiga ne, ko barci take yi? Na ji dama tana cewa kwana biyun nan ta cika yin barci. Na shiru ina mazurai don ban san me ya kamata in ce mishi ba, bana so ya ji mutuwar sarki a bakina. Ganin yadda na yi shiru ina kallon shi yasa ya fara duba-duba kamar wanda yake neman wani abu. Me ya faru, ko ba ta jin daɗi ne? Na ga dai duk wani ɓoye-ɓoye na babu abin da zai sa ko ya hana. Amira dai ba ta gidan, yaya kuma gashi nan a gidan. Idan ma na ce zan kare ta za ta iya karewa in kwana a ciki tunda babu ranar dawowarta. Na ce ba ta faɗa maka ranar da za ta dawo ba ne? Allah ya gani ban yi don in haɗa su ba, dan dai babu yadda za a yi in kaucewa kan shi yasa. Ya ce ban gane ba ta faɗa min ba, ina ta tafi kuma yaushe? Na dago na kalle shi haka kawai na ji tausayin shi ya ratsa ni, ban ga amfani ko dalilin da zai sa haka kawai mata ta bar gidan aurenta ba ba tare da ta nemi izini daga mijin aurenta ba, akan wani dalili. Ko da yake rashin tsoron Allah ya yi ƙaranci a zukatan mutane a yanzu, rayuwar auren an maida ta kamar wata wasan yara. Matar aure ba su son girmama mazajensu, gani suke yi kamar 'yan ƙananan abubuwa kamar tambayar miji zuwa unguwa wani ƙanƙanin abu ne bayan babbar magana ce kuma babbar matsala wadda idan muka yi da wasa za ta iya kai mu wuta, balle kuma fita unguwa har ki kwana ki wuni a wani waje can daban, shi mijinki yana can ya buɗe baki da hanci yana tunanin ya baro ki a gida zaune cikin tsarewar bangon gidan aurenki ba tare da ya san abin da yake faruwa ba ko tunanin yanayin rashin tsaro da wannan duniyar tamu take ciki ba ta yi. Idan a ce wata matsala ta samu, misali hatsari ko kidnapping, Allah ya kiyaye, me za ta ce mishi, me kuma za ta ce wa Allah? Na ce ai kamar tun ranar da ka tafi ita ma ta tafi ba ta dawo ba har yanzu. Rubutaccen mamaki ya zanu a fuskar yaya ba ƙarami ba kuwa, bai ce komai ba sai kai da ya girgiza ya ce okay, sai dai daga jin yadda ya maganar ka san cewa ran shi ya yi matuƙar ɓaci. Ni ma ban samu na iya cewa komai ba saboda ba ni da abin cewar, sai kawai na ƙara kwanciya a jikin shi muka ci gaba da kallon mu ni da shi, babu wanda yake iya magana a cikinmu sai sannu da yake yawan jefo min a duk lokacin da na motsa. Sai da aka kira sallar la'asar sannan muka tashi, kafin ya fita ya umarce ni don sama mishi abin da zai ci kafin ya dawo. Bayan na yi sallah na shiga kicin na dafa mishi abinci mai kyau da ya dawo muka ci tare. Shi ya ɗauko laptop ɗin shi ya fara aika bayanai akan ayyukan da ya je yi a Yamai, ni kuma na zauna a gefen shi. A nan ne Maryam ta kira ni daga gida, mun jima muna hira da ita har sa'an ta Alawiya da su Kulsum sai da muka gaisa da su. Tun da labarin cikin na ya same su kusan kullum sai mun yi waya da su, ko su ko Janan, Umma ma da yaya kusan kullum muke yin waya da su, kullum maganar su ɗaya, Yadda zan kula da kaina da ɗan cikina, abin da ya kamata in ci da wanda bai kamata in ci ba. Kulawar da suke nake samu daga wajensu, ni ba abin da ke cikin nawa kaɗai ta ishe ni, balle kuma ta wajen uban gayya baban bebi na. Ƙarfe 6 da ɗan gota na yamma lokacin da muka ji an shigo cikin falon, lokacin mun koma ƙasan kafet ɗin falon. Har yanzu yaya yana fama da rubutu a laptop ɗin shi, ni kuma ni matashi na yi matashin kai da cinyar shi. Ai bacci a gefe na ina ɓarewa ina ci, shi ma idan na ci nakan kai wata bakin shi ya ci. Amira ta shigo da waya sarƙale a kunnenta tana amsa kira, hannunta mai riƙe da wayar rataye da jaka, ɗayan kuma yana jan ƙaramin tiroli. Yanzu nan na shigo gida fa, ko da ke ban ƙarasa ba, idan na huta zan kira. Ta ƙarasa maganar da za ta yi sakamakon ganin yaya zaune ya zuba mata idanun shi. Bata san lokacin da wayar hannunta ta zame daga hannun nata ba ta faɗa tsakiyar ɗakin. Ta yi sak kamar wadda aka kafe a wajen. Da kyar sautin bebi ya fita daga bakinta da ganin ta kasancewa ta rikice ta kuma tsorata da ganin yayan a gida. Yaya ya zaune yana kallonta yadda ƙasar ran shi ba a ɓace yake ba. Ganin babu wanda ya yi yunƙurin ce mata ƙala ya sa ta durƙusa ta ɗauki wayarta da ta faɗi ta tashi tsaye tana kallon mu. Fuska ɗauke da wadataccen murmushi kamar ba ita ba ce aka ƙure ta yi satar hanya ba. Ta ce, "Baby, ban yi zaton cewa yau za ka dawo ba, ai ya hanya. Yaushe kada?" Ya saurin katse ta ta hanyar cewa, "Daga ina kike?" Ko kaɗan ba ta girgiza da tambayar da ya jefo mata ba ta ce, "Ka san cousin ɗina Mubina ko ƙanwar Momi, to ita ce ta zo ganin gida daga Switzerland. Na faɗa maka aiko?" Ya haɗe fuska iya haɗewa, ban taɓa ganin zallar ɓacin ran shi irin na yau ba. Ko lokacin da muke cikin jeka ka dawo kafin mu shirya kuwa. Ya ce, "Zan kuma iya tuna abin da na faɗa miki a lokacin. Ban yarda ki tafa ƙafa ki bar gidan nan ba, ko ba haka na faɗa miki ba?" Ta wani maraice fuska kamar ƙaramar yarinya, "Amma baby, sai da na faɗa maka ba, daddy ne ya ce in je mu gaisa da ita saboda mun jima ba mu haɗu ba, kuma ka ga dai baka gida, menene a ciki?" Ran ya ɓaci iya ɓaci ya tashi tsaye cike da matsanancin ɓacin rai, jikin shi har wani rawa yake yi. "Akan me za ki tsallake dokar da na kafa miki kamar wani sa'an wasan ki ko kuma wanda baki ɗauki maganar shi da mutunci ba? Ko da yake dama yaushe kika taɓa girmama wani abu da na faɗa miki? Wai saboda Allah ke nake aure ne ko kuma iyalan gidanku gaba ɗaya? Kwata-kwata an maida min rayuwar aure wasa. Ni da matata, amma ban isa in zauna in gindaya mata sharaɗi ba tare da an san yadda aka yi watsi da lamarin ba. Shin ni ɗin ba mijinki ba ne? Idan ma baki sani ba, to ki san cewa yanzu duk wata hidima da ɗawainiya ta komai naki ya tashi daga hannun iyayenki ya dawo hannuna. Baki da wani hurumin bin maganar mahaifinki ki tsallake tawa. Amma gaba ɗayan ku kun rufe idanunku kuna cin mutuncin auren gaba ɗaya saboda kun ɗauke shi ba a bakin komai ba ne ko me. Kin ɗauka rayuwar aure abar wasa ce, rashin sani ne ya sa aka ko kuma rashin sanin ya kamata." Amira ba ta iya cewa komai ba, kawai saboda ta ga ran nashi ya ɓaci fiye da yadda take tunani. To uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bai salam, kwana lafiya.